Masu sauraro, Salihu da Musman ne ke muku barka da rana daga nan sashen Hausa na DW. A cikin shirin namu na rana za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Amurka ta sanar. A jamhuriyar Nijar kuwa muhawara ta kaure kan wasu naɗe-naɗen da gwamnatin mulkin ƙasar ta yi. Muna tafe da ƙarin bayani. Sannan muna tafe da shirin dandalin matasa da ma ƙarin wasu shirye-shiryen. Amma kafin duk waɗannan, bari in haɗa ku da Muhammad Tijjani Hassan wanda zai fara karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka ya karkare ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Asiya. Iran ta ce ba makawa rikicin Isra'ila da Hamas ya yaɗu a ƙasashen yankin Larabawa. Jamus ta kira da kadda a yi ƙasa a gwiwa wajen dawo da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da makwabtanta na yankin ƙasashen Larabawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala rangadin da yake a Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Asiya a birnin New Delhi na ƙasar India a wannan Juma'a. Rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza shine batun da ya mamaye ziyarar jami'in diflomasiyar, da ya yawaita miƙa saƙonni tare da jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Da yake magana a gaban manema labarai a wannan Juma'a jim kaɗan kafin ya bar wato birnin New Delhi, Mr. Blinken ya yi maraba da matakin Isra'ila na tsagaita buɗe wuta na ɗan lokaci domin ba da damar isar da kayan agaji wato zuwa zirin Gaza. Sai dai kuma ya ce har yanzu da sauran rina a kaba a game da ba da kariya ga wato ga fararen hula a yankin na Falasɗinu. Ko baya ga rikicin Gaza, jami'in diflomasiyan na Amurka da hukumomin India sun yi tsokaci kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wacce ta jibanci manyan tsare-tsare ta fuskar kasuwanci domin daƙile yunkurin China na mamaye kasuwannin yankin Asiya da Pacific a cikin yanayi na yaƙe-yaƙe. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian ya ce ba makawa rikicin Isra'ila da Hamas da ya barke a ranar 7 ga watan Oktoba da ya gabata ya yaɗu a yankin ƙasashen Larabawa, duba da yadda Isra'ila ta yi watsi da kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta da ake yi mata. A yayin wata hira ta wayar tarho, jami'in diflomasiyan na Tehran ya shaida wa takwaransa na Qatar Mohammed Ben Abdulrahman Al-Thani cewa la'akari da yadda yaƙin ke ci gaba da haddasa asarar rayukan fararen hula mazauna Gaza, ya zama wajibi rikicin ya faɗaɗa a faɗin yankin. Akalla dai mutane 1,400 ne suka halaka a Isra'ila tun bayan da ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza ta kai harin bazata, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, yayin da a ɓangaren Falasɗinu aka samu hasarar wato fararen hula akalla 10,812, ciki har da ƙananan yara 4,414. To sai dai yayin da ake wannan fargaba, Amurka da ke zama babbar ƙawar Isra'ila ta aike da jiragen yaƙi zuwa gabashin tekun Mediterranean da nufin baiwa Isra'ilar kariya da kuma dakatar da duk wani yunkuri na faɗaɗar rikicin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hezbollah mai kaifin kishin Islama da ke ƙasar Lebanon ta sanar a wannan Juma'a cewa mayakanta bakwai sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai musu. A cikin wata sanarwa da ta fidda, ƙungiyar ta bayar da sunayen mayaƙan da aka kashe waɗanda ta bayyana a matsayin shahidai. Sai dai bata yi ba ƙarin bayani kan lokaci da kuma gurin da aka halaka waɗannan mayaka ba. Kasalika ƙungiyar ta yi amfani da wannan dama domin jimamin mutuwar jimillar membobinta 68 da suka halaka a iyakar Lebanon da Isra'ila tun bayan barkewar rikicin Gaza yau sama da wata guda kenan. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta yi kira da babbar murya da cewa kada a yi watsi da fatan samun zaman lafiya tsakanin Isra'ila da makwabtanta na yankin ƙasashen Larabawa, duk da yaƙin da ƙasar ke yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Baerbock ta yi wannan kira ne a daidai lokacin da take shirin yin rangadi a Isra'ila da yankin Gulf mai arzikin man fetur, da ta ce a cikin wannan rikici da ba za a iya warwarewa ba a cikin sauri, yana da mahimmanci a ringa hangen nesa tare da yin amfani da damarmakin da ake da su don tunkarar lamarin. Jami'ar diflomasiyar ta kuma ƙara da cewa a ƙoƙarinmu na ganin an sako mutanen da aka yi garkuwa da su don samun damar kai agaji zuwa Gaza, Ko kuma hana yaduwar tashe-tashen hankula a yankin, muna da damar samun nasara ne kawai idan muka yi aiki tare da ƙasashen Larabawa na yankin Gulf. Da yammacin wannan Juma'a ne dai jami'ar diflomasiyar ta Jamus Annalena Baerbock za ta fara ziyara a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudi Arabia da kuma Isra'ila yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a zirin Gaza na yankin Falasɗinu. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To madalla, gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW mai shekara 60 da kafuwa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na rana za ku ji cewa a karon farko asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya gudanar da aikin tiyata ba tare da feɗe ciki ba. Za kuma mu gabatar muku da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka. Amma bari mu faro shirin daga Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar ɗin muhawara ta kaure kan naɗe-naɗen manyan sojoji a jagorancin manyan kamfanoni da masana'antu da ma ma'aikatun gwamnati a cikin yanayin yaƙi da ƙasar take ciki. A daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin an fi buƙatar manyan sojojin a fagen daga maimakon zama cikin ofisoshin gwamnati a cikin birane. Wasu na ganin akwai buƙatar sojojin su sarrafa kamfanonin ƙasar domin tsarkake su kafin ƙarshen mulki riƙon ƙwarya. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, shugaban hukumar mulkin sojan kana shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani ke ta naɗe-naɗen sojoji akan mukamai daban-daban da suka hada da na shugabancin ma'aikatu da kamfanoni da masana'antun gwamnati, waɗanda al'ada fararen hula ne ke tafiyar da ayyukansu. Wannan ce ta sanya waɗansu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan yadda manyan sojoji ke neman tarewa a ofisoshi a cikin birane a daidai lokacin da aka fi buƙatar su a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Malam Kane Kadaure Habibu, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata da ke a sahun gaban kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin, na amma daga cikin masu wannan ƙorafi.
Ganin cewa muna cikin yanayin tashin hankali da yaƙi, su soja suna da umfaninsu fagen yaƙi, don ko da ma ba a yawan gayin duk kashe-kashe da ake yi, akwai rashin tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawa na wahala. Kuma yau Nijar duk wani ba kama sojin mukami a cikin wasu manya-manyan kamfanoni na Nijar, duk irin arzikin da za su hiddawa, duk irin yadda za su sa Nijar ta samu ci gaba cikin tsarin tattalin arziki, ni na yi imani da ba shi ne zai sa mutanen Nijar su yi yabon zawa wannan sojawa ga iko ba.
Shi ko Malam Sahanir Muhammadu, wani na kusa da hambararren shugaban ƙasa, cewa ya yi wannan hali da sojojin ke nunawa wata alama ce da ke nuni da cewa dama hujjar da suka bayar ta yin juyin mulki domin tabbatar da tsaro ba gaskiya ba ce.
Wannan mutanen yau abin da ake nan ga gani, makamai da suke nan ga rarraba makanuwansu na kamfanuka na ƙasa, shi ke tabbatar mana cewa da wannan mutane ba su zo ba dan gyaran ƙasa ko wani dan matsalar tsaro, sun zo ne don su yaso sun duke ƙasa, kuma su ya kamata su tsare ƙasa. To naji son suke wuraren hula su je su yi musu tsaron ƙasa ko kuma ya ne abin yake? To ka gani, wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa da wannan mutanen ba su zo don su gyara ƙasa ba, kuma 'yan ƙasa su yi hattara.
To sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar na ganin dacewar miƙa ragamar kamfanonin gwamnati ga sojoji, matakin da suka ce ba zai iya hana shugabannin sojojin kula da harkar yaƙi ba. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa, da kuma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka, dukkan su mazauna birnin Yamai.
To ni dai a gani na ajanda yadda ya kamata a ce tsarin yaƙi ya kasance idan ma hagen yaƙin ake. Dama shi a cikin ofis ake tafiyar da shi. Kenan ba manyan jami'ai na sojoji, aikin da duk za a ba su na gwamnati wanda ya shahi wani fanni daban ba zai hana su kuma su yi tarukan da za su kaddamar da jadawalin yadda yaƙi zai ci gaba da kasancewa a hilin daga ba.
A Hausa ake cewa abin da kake iya yi da kanka baka ba wani. Yau sojoji da ke a Niger da yawa a cikinsu sun yi karatu a cikin university kaman hararen hula, sun samu ilimi fanni-fanni suna da shi. Kenan sojoji ma 'yan Niger ne, an naɗa su, abin da muke zato shine su yi aiki da adalci na tabbatar da Niger ta samu incin kanta.
Ya zaka dai waɗansu alƙalin waɗanda ba na gwamnati ba na cewa akwai manyan sojoji sama da 80 da aka naɗa a irin waɗannan mukamai daban-daban na shugabancin kamfanoni, masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Nijar daga lokacin juyin mulkin kawo yanzu.
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Gazali, wannan labarin da ma wasu labaran na nan a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa, sannan za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook DW Hausa. Ladan Imran, Jafar Salis, Yahaya, Nijar Ɗangardi, Rufa'i Abubakar duka suna tare da mu. Nan gaba kaɗan za mu karanta wasu daga cikin ra'ayoyi da kuka wallafa a shafin namu na Facebook. Yanzu kuma bari mu je tarayyar Najeriya, makwabciyar Nijar ɗin, inda a karon farko asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya gudanar da aikin tiyata ba tare da tsagawa ko kuma feɗe cikin mutum ba. Sai dai jama'a da dama ba su gane irin wannan ci gaban fasaha ba a fannin kiwon lafiya. A dalilin hakan ne ma ya sa wakilinmu a birnin Yakubun, Aliyu Muhammad Waziri, ya ji ta bakin shugabannin asibitin kan yadda lamarin yake.
A baya dai duk lokacin da buƙatar irin wannan tiyata ba tare da fiɗa ba ta taso a jihar Bauchi, zaɓi biyu ne kawai. Ko dai a tafi wata jiha wacce ke da nisa da Bauchin, ko kuma idan hakan bai samu ba ya zama tilas a kai ga fita ƙasar waje. To amma sai gashi a yanzu nesa ta zo kusa wa al'ummar jihar Bauchi, domin kuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ya yi nasarar samar da na'urar da ake wannan aiki da ita, har kuma aikin na farko ya gudana lami lafiya. Ko da yake wasu abin ya sanya su a duhu saboda yadda suka saba da sanin cewa dole sai an tsaga jiki kafin tiyata ta yiwu. Shi yasa kuma muka ji ta bakin Dr. Yusuf Jibrin, wanda shine shugaban asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchin.
Wannan aiki shine aikin da idan mara lafiya ya zo da abin da ake cewa dutse a cikin koda ko kuma a cikin bladder din mara lafiya, me kuma a yi aiki a tsaga ciki din a ciro dutse din, patient zai daɗe a asibiti sai an jira sai ya warke da wannan tiyata aka masa. Wannan aikin za a yi shi ne kawai a lokaci guda, za a saka wani a na'ura wanda zai fasa dutse din ya yi mazi shi gari, sai a cire gaba ɗaya. Haka din kuma ya sa a lokaci guda za a yi shi, sannan kuma a cikin sauƙi wanda ba zai kawo illa wa patient din ba.
Ba kowace irin tiyata ce ake da ita wannan sabuwar na'ura ba. Akwai iya wasu ɓangarori na wasu cututtuka da take ɓanta gare su da su kaɗai ne kawai kawo yanzu ake iya wannan aikin ba tare da tsaga ciki ba. Dr. Makama shine shugaban sashen fiɗa na asibitin, wanda ya bayyana irin cututtukan da suke iya yin wannan aikin a kansu da sabuwar fasahar.
Bisa ga abin da da muke yi, sai mun yi amfani da wuka an yi yanka, mutum zai yi jinya a asibiti wajen sati 2, bayan ya je gida kuma ya ci gaba da jinya kafin ya koma aiki. So wannan fasaha din an kawo shi kusa da mutane, wanda zai rage zuwa neman irin wannan aiki da ake zuwa a wasu wurare na kasan waje, wanda suke da matsaloli na dutsen koda ko problem na prostate za su iya su zo nan kuma za su samu wannan fasaha din.
Kafin asibitin ya kai ga wannan nasara, sai dai haɗin gwiwa da Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta fuskar bincike da jami'ar take gudanarwa domin samar da ci gaba. Sannan kuma hukumar jami'ar ta sha alwashin ƙara faɗaɗa bincike wajen samar da rigakafi na cikin gida maimakon na waje, a cewar shugaban jami'ar Farfesa Muhammad Abdulaziz.
Saboda dama an kun san jami'a an yi ta akan ta yi bincike ta taimaka al'umma. Cikin binciken da muka yi muke so a yi, sai muka haɗa kai da mu da asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, muka ga gwanda muka kawo wannan so that aka zo aka samu, insha Allah dukkan muna aiki al'umma ne. Ana kawa kayan rigakafi a Najeriya, ana samun cece kuce, sai muka ce to me yasa mu ba mu haɗa kai da ita wannan asibitin mu samu kayan rigakafin nan, so that in kai ai dan uwanka zai gane akan cewa kai ba abin da ka sa a ciki, so zargi zai fita insha Allah.
Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu tafi kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga zirin Gaza na cewa Isra'ila na ci gaba da keta yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Amurka ta sanar cewa za ta yi alkawarin yi. Lamarin da ya dusashe fatan waɗanda ke makale a zirin na ficewa da rayukansu zuwa tudun na tsira. Ga rahoton wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare.
Yadda wasu har-haren Isra'ila suka fada kan dandazon wasu mutane da ke ƙoƙarin ficewa daga arewacin zirin na Gaza zuwa kudancinsa kenan, yayin da wa'adin tsagaita wuta na sa'o'i 4 kacal da Isra'ila ta alkawarin ɗabbaƙawa a kowace rana ya fara aiki, wanda Isra'ilan ta alkawarta wa Amurka cewa za ta mutunta shi saboda dalilai na jin ƙai. Ya ce babu wanda ke tsira daga har-harensu, waɗanda ke zaune cikin gida ba su tsira ba, hakanan waɗanda suka fita kan tituna ko waɗanda suka fake a asibitoci da makaranti. Mu ma da muke ƙoƙarin tserewa mu bar yankin kamar yadda Isra'ila ta nema mu koma kudancinsa, ba mu tsira daga hare-harenta ba. Dama dai kakakin rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce Tsagaita wutan wucin gadi na sa'o'i 4 a duk rana da suka ce za su yi aiki da shi, dama ce da aka bayar don shigar da kayayyakin agaji kaɗai. Don haka ba za su taɓa bari 'yan ta'adda su yi amfani da wannan damar don tserewa ba. Hakan dai ya jawo kakkausar suka da ma martanoni mabambanta daga ƙasashen yankin, yadda ƙasar Masar ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin ikonta a iyakar Rafa da ke iyaka da zirin na Gaza wajen yin gaban kanta da gudanar da ayyukan jin ƙai ba tare da ta tuntuɓi ƙasar ta Isra'ila ba, a yayin da ƙasar Iran ta ce matakin babbar alama ce da ke nuna cewa Isra'ila bata damu ba ko da wannan yaƙin da ta tsokano ya fantsama ya watsu a ilahirin yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni dai mayaƙan Alhusi da ke biyayya sau da kafa ga ƙasar ta Iran suka sanar da harba tarin rokoki kan Isra'ila don abin da suka kira ɗaukar fansa kan ayyukan ta'asan da Isra'ilan ke tafkawa ga mazauna zirin Gaza, kamar yadda kakakin ƙungiyar Ahmad Musairi ke faɗi.
دفعة من الصواريخ البالستية على أهداف مختلفة وحساسة للكيان الإسرائيلي.
Ya ce jerin rokokin da muka harba kan wurare masu matuƙar mahimmanci na ƙasar Isra'ila 'yar mamaya so mun taɓi ne na ɗaukar fansa kan ayyukan ta'annatin da Isra'ila ke tafkawa kan fararen hula a Falasɗinu. A shirye muke mu shiga yaƙi ka'in da na'in da Isra'ila har sai ta daina cin zalin 'yan uwanmu da ke zirin Gaza.
على إخواننا في غزة.
A hannu guda, ƙungiyar Falasɗinawa ta Islamic Jihad ta fitar da wani faifayin bidiyo da ke nuna wasu 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su waɗanda ta yi alkawarin sakin su saboda dalilai na jin ƙai. Mai magana da yawun sojin Isra'ila dai Real Admiral Daniel Hagari ya ce bidiyon wata babbar shaida ce da ke tabbatar da cewa mutanen har yanzu suna nan da ransu. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ganawa tsakanin jami'an leƙen asirin Amurka da na Qatar kan shirin musayan illahiran fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas a madadin samar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta mai dogon zango tsakaninsu. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a gaida Mahmud. Kuma daga Gabas ta Tsakiyan bari mu sake komawa nahiyar Afirka saboda za mu saurari sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar ta Afirka tare da Usman Shehu Usman.
Za mu fara ne da jaridar Die Tageszeitung, wacce ta ce a ƙasar Mali jirage marasa matuƙa na ta kashe ƙananan yara. Jaridar ta ci gaba da cewa 'yan tawayen Abzinawa sun yi kira da a gudanar da taron dangi bayan da sojojin Mali suka ƙwace birnin Kidal da ke hannun 'yan tawayen. Sabon yaƙin basasa a ƙasar Mali tsakanin sojan gwamnati da Abzinawa 'yan aware ya ci gaba da ruruwa. Gwamnatin sojan Mali ta samu taimakon Turkiya, inda jiragen saman Turkiyya marasa matuƙi ne suka yi ta cilla bama-bamai kan 'yan tawaye da alatilas suka gudu suka bar ladansu. Hakan kuwa ya faru ne a Kidal, birni mafi mahimmanci a arewacin Mali. Jaridar Decide kuwa ta duba Conakry ne. Jaridar na mai cewa tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Gini, Kaftin Musa Dadis Kamara, ya tsere daga gidan yari kafin daga bisani a sake shafke shi a mayar da shi. Musa Dadis Kamara dai ya tsere ne tare da wasu mukarrabai a lokacin mulkinsa waɗanda ake tuhumarsu da gana wa ɗaruruwan jama'a azaba yayin wata zanga-zanga a shekara ta 2009. Mahara dai ɗauke da makamai ne suka isa gidan yarin da misalin ƙarfe 5 na safiya, inda aka kira lamarin guguwar Conakry, babban birnin ƙasar da Musa Dadis Kamara haɗi da wasu manyan hafsoshin soja uku suka tsere. Sai jaridar Die Welt, wacce ta ce miliyoyin kuɗin Tarayyar Turai za su taimaka wa Masar wajen kare iyakokinta daga baƙin haure. Brussels na son yin amfani da haɗin gwiwa tare da Alƙahira don hana kwararar 'yan gudun hijira daga Libya da Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai na nufin samar da sojoji na haɗin gwiwa da Masar. Tsarin dai na tsawon lokaci ne, amma a cikin gajeren lokaci abin da ake kiran tsaron cuɗe ni in cuɗe ka, Masar za ta karɓi kuɗi a hannun EU Yayin da ita kuwa EU buƙatar ta ita ce daƙile baƙin haure da ke neman shiga Turai ta kowace hanya. A ɗaya matakin farko, ƙasashen na Turai nan ba da jimawa ba za su kawo sojojinsu a matsayin wani ɓangaren Operation Atalanta, da a yanzu haka EU ke da wata rundunar yaƙar 'yan fashin teku a gaɓar ruwan Somaliya. Kuma so ake a fara wannan batun da atisayen haɗin gwiwa tsakanin rundunar ta Operation Atalanta da sojojin Masar. Ita kuwa Süddeutsche Zeitung ta ce Rwanda ba za ta kyautata gyara ba, wato jaridar na batun Rwanda ne da 'yan gudun hijiran Turai. Ƙasar Rwanda ta kasance ƙarƙashin Turawan mulkin mallakan Jamus daga shekarun 1884 har zuwa 1916. Idan aka dubi lamarin ta wannan fiska, mutum zai iya samun takamaiman tarihin fahimtar dabaru a cikin wannan lokaci na siyasa. Yanzu wasu na tunanin 'yar mitsitsiyar ƙasar da ke gabacin Afirka da ya kamata Ruwanda ta zama cibiyar warware matsalar baƙin haure ga Jamus da ma Turai.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman. To masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu kenan a yanzu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook. Amma fa muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa ko kuma manhajar TuneIn domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Za mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyi da kuma muhawara da kuke tafkawa akan wasu labarai da muka wallafa muku a shafin. Salihu Adamu Usman shine sunana.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Salihu Adamu Usman ne ke muku barka da rana daga nan sashen Hausa na DW. A cikin shirin namu na rana za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Amurka ta sanar. A jamhuriyar Nijar kuwa muhawara ta kaure kan wasu naɗe-naɗen da gwamnatin mulkin ƙasar ta yi. Muna tafe da ƙarin bayani. Sannan muna tafe da shirin dandalin matasa da ma ƙarin wasu shirye-shiryen. Amma kafin duk waɗannan, bari in haɗa ku da Muhammad Tijjani Hassan wanda zai fara karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka ya karkare ziyarar da yake a Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Asiya. Iran ta ce ba makawa rikicin Isra'ila da Hamas ya yaɗu a ƙasashen yankin Larabawa. Jamus ta kira da kadda a yi ƙasa a gwiwa wajen dawo da zaman lafiya tsakanin Isra'ila da makwabtanta na yankin ƙasashen Larabawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala rangadin da yake a Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Asiya a birnin New Delhi na ƙasar India a wannan Juma'a. Rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza shine batun da ya mamaye ziyarar jami'in diflomasiyar, da ya yawaita miƙa saƙonni tare da jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ila. Da yake magana a gaban manema labarai a wannan Juma'a jim kaɗan kafin ya bar wato birnin New Delhi, Mr. Blinken ya yi maraba da matakin Isra'ila na tsagaita buɗe wuta na ɗan lokaci domin ba da damar isar da kayan agaji wato zuwa zirin Gaza. Sai dai kuma ya ce har yanzu da sauran rina a kaba a game da ba da kariya ga wato ga fararen hula a yankin na Falasɗinu. Ko baya ga rikicin Gaza, jami'in diflomasiyan na Amurka da hukumomin India sun yi tsokaci kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, wacce ta jibanci manyan tsare-tsare ta fuskar kasuwanci domin daƙile yunkurin China na mamaye kasuwannin yankin Asiya da Pacific a cikin yanayi na yaƙe-yaƙe. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdullahiyan ya ce ba makawa rikicin Isra'ila da Hamas da ya barke a ranar 7 ga watan Oktoba da ya gabata Yaɗu a yankin ƙasashen Larabawa, duba da yadda Isra'ila ta yi watsi da kiraye-kirayen tsagaita buɗe wuta da ake yi mata. A yayin wata hira ta wayar tarho, jami'in diflomasiyan na Tehran ya shaida wa takwaransa na Qatar, Mohammed Ben Abdulrahman Al-Thani, cewa la'akari da yadda yaƙin ke ci gaba da haddasa asarar rayukan fararen hula mazauna Gaza, ya zama wajibi rikicin ya faɗaɗa a faɗin yankin. Akalla dai mutane 1,400 ne suka halaka a Isra'ila tun bayan da ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza ta kai harin bazata, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, yayin da a ɓangaren Falasɗinu aka samu hasarar wato fararen hula akalla 10,812, ciki har da ƙananan yara 4,414. To sai dai yayin da ake wannan fargaba, Amurka da ke zama babbar ƙawar Isra'ila ta aike da jiragen yaƙi zuwa gabashin tekun Mediterranean da nufin baiwa Isra'ilar kariya da kuma dakatar da duk wani yunkuri na faɗaɗar rikicin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar Hezbollah mai kaifin kishin Islama da ke ƙasar Lebanon ta sanar a wannan Juma'a cewa mayakanta bakwai sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai musu. A cikin wata sanarwa da ta fidda, ƙungiyar ta bayar da sunayen mayaƙan da aka kashe waɗanda ta bayyana a matsayin shahidai. Sai dai bata yi ba ƙarin bayani kan lokaci da kuma gurin da aka halaka waɗannan mayaka ba. Kasalika ƙungiyar ta yi amfani da wannan dama domin jimamin mutuwar jimillar membobinta 68 da suka halaka a iyakar Lebanon da Isra'ila tun bayan barkewar rikicin Gaza yau sama da wata guda kenan. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta yi kira da babbar murya da cewa kada a yi watsi da fatan samun zaman lafiya tsakanin Isra'ila da makwabtanta na yankin ƙasashen Larabawa, duk da yaƙin da ƙasar ke yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza. Baerbock ta yi wannan kira ne a daidai lokacin da take shirin yin rangadi a Isra'ila da yankin Gulf mai arzikin man fetur, da ta ce a cikin wannan rikici da ba za a iya warwarewa ba a cikin sauri, yana da mahimmanci a ringa hangen nesa tare da yin amfani da damarmakin da ake da su don tunkarar lamarin. Jami'ar diflomasiyar ta kuma ƙara da cewa a ƙoƙarinmu na ganin an sako mutanen da aka yi garkuwa da su don samun damar kai agaji zuwa Gaza ko kuma hana yaduwar tashe-tashen hankula a yankin, muna da damar samun nasara ne kawai idan muka yi aiki tare da ƙasashen Larabawa na yankin Gulf. Da yammacin wannan Juma'a ne dai jami'ar diflomasiyar ta Jamus Annalena Baerbock za ta fara ziyara a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Saudi Arabia da kuma Isra'ila yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a zirin Gaza na yankin Falasɗinu. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To madalla, gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW mai shekara 60 da kafuwa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na rana za ku ji cewa a karon farko asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya gudanar da aikin tiyata ba tare da feɗe ciki ba. Za kuma mu gabatar muku da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka. Amma bari mu faro shirin daga Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar ɗin muhawara ta kaure kan naɗe-naɗen manyan sojoji a jagorancin manyan kamfanoni da masana'antu da ma ma'aikatun gwamnati a cikin yanayin yaƙi da ƙasar take ciki. A daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin an fi buƙatar manyan sojojin a fagen daga maimakon zama cikin ofisoshin gwamnati a cikin birane. Wasu na ganin akwai buƙatar sojojin su sarrafa kamfanonin ƙasar domin tsarkake su kafin ƙarshen mulki riƙon ƙwarya. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, shugaban hukumar mulkin sojan kana shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani ke ta naɗe-naɗen sojoji akan mukamai daban-daban da suka hada da na shugabancin ma'aikatu da kamfanoni da masana'antun gwamnati, waɗanda al'ada fararen hula ne ke tafiyar da ayyukansu. Wannan ce ta sanya waɗansu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan yadda manyan sojoji ke neman tarewa a ofisoshi a cikin birane a daidai lokacin da aka fi buƙatar su a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fama da shi.
Malam Kane Kadaure Habibu, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, da ke a sahun gaban kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin, na amma daga cikin masu wannan ƙorafi.
Ganin cewa muna cikin yanayin tashin hankali da yaƙi, su soja suna da umfanunsu fagen yaƙi, don ko da ma ba a yawan gayin duk kashe-kashe da ake yi, akwai rashin tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawa na wahala. Kuma yau Nijar duk wani ba kama sojin mukami a cikin wasu manya-manyan kamfanoni na Nijar, duk irin arzikin da za su hiddawa, duk irin yadda za su sa Nijar ta samu ci gaba cikin tsarin tattalin arziki, ni na yi imani da ba shi ne zai sa mutanen Nijar su yi yabon zawwa wannan sojawa ga iko ba.
Shi ko Malam Sahanir Muhammadu, wani na kusa da hambararren shugaban ƙasa, cewa ya yi wannan hali da sojojin ke nunawa wata alama ce da ke nuni da cewa dama hujjar da suka bayar ta yin juyin mulki domin tabbatar da tsaro ba gaskiya ba ce.
Wannan mutanen yau abin da ake nan ga gani, makamai da suke nan ga rarraba makanuwansu na kamfanuka na ƙasa, shi ke tabbatar mun cewa da wannan mutane ba su zo ba dan gyaran ƙasa ko wani dan matsalar tsaro, sun zo ne don su yaso son duke ƙasa, kuma su ya kamata su tsare ƙasa. To naji son suke wuraren hula su je su yi musu tsaron ƙasa ko kuma ya ne abin yake? To ka gani, wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa da wannan mutanen ba su zo don su gyara ƙasa ba, kuma 'yan ƙasa su yi hattara.
To sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar na ganin dacewar miƙa ragamar kamfanonin gwamnati ga sojoji, matakin da suka ce ba zai iya hana shugabannin sojojin kula da harkar yaƙi ba. Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa, da kuma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka, dukkan su mazauna birnin Yamai.
To ni dai a gani na ajanda yadda ya kamata a ce tsarin yaƙi ya kasance idan ma hagen yaƙin ake. Dama shi a cikin ofis ake tahiyar da shi. Kenan a manyan jami'ai na sojoji, aikin da duk za a ba su na gwamnati wanda ya shahi wani fanni daban ba zai hana su kuma su yi tarukan da za su kaddamar da jadawalin yadda yaƙi zai ci gaba da kasancewa a hilin daga ba.
A Hausa ake cewa abin da kake iya yi da kanka baka ba wani. Yau sojoji da ke a Niger da yawa a cikinsu sun yi karatu a cikin university kaman hararen hula, sun samu ilimi fanni-fanni suna da shi. Kenan sojoji ma 'yan Niger ne, an naɗa su, abin da muke zato shine su yi aiki da adalci na tabbatar da Niger ta samu incin kanta.
Ya zaka dai waɗansu alƙalin waɗanda ba na gwamnati ba na cewa akwai manyan sojoji sama da 80 da aka naɗa a irin waɗannan mukamai daban-daban na shugabancin kamfanoni, masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Nijar daga lokacin juyin mulkin kawo yanzu. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Gazali, wannan labarin da ma wasu labaran na nan a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa, sannan za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook DW Hausa. Ladan Imran, Jafar Salis, Yahaya, Nijar Ɗangardi, Rufa'i Abubakar duka suna tare da mu. Nan gaba kaɗan za mu karanta wasu daga cikin ra'ayoyi da kuka wallafa a shafin namu na Facebook. Yanzu kuma bari mu je tarayyar Najeriya, makwabciyar Nijar ɗin, inda a karon farko asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi ya gudanar da aikin tiyata ba tare da tsagawa ko kuma feɗe cikin mutum ba. Sai dai jama'a da dama ba su gane irin wannan ci gaban fasaha ba a fannin kiwon lafiya. A dalilin hakan ne ma ya sa wakilinmu a birnin Yakubun, Aliyu Muhammad Waziri, ya ji ta bakin shugabannin asibitin kan yadda lamarin yake.
A baya dai duk lokacin da buƙatar irin wannan tiyata ba tare da fiɗa ba ta taso a jihar Bauchi, zaɓi biyu ne kawai: ko dai a tafi wata jiha wacce ke da nisa da Bauchin, ko kuma idan hakan bai samu ba ya zama tilas a kai ga fita ƙasar waje. To amma sai gashi a yanzu nesa ta zo kusa wa al'ummar jihar Bauchi, domin kuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ya yi nasarar samar da na'urar da ake wannan aiki da ita, har kuma aikin na farko ya gudana lami lafiya. Ko da yake wasu abin ya sanya su a duhu saboda yadda suka saba da sanin cewa dole sai an tsaga jiki kafin tiyata ta yiwu. Shi yasa kuma muka ji ta bakin Dr. Yusuf Jibrin, wanda shine shugaban asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchin.
Wannan aiki shine aikin da idan mara lafiya ya zo da abin da ake cewa dutse a cikin koda ko kuma a cikin bladder din mara lafiya, me kuma a yi aiki a tsaga ciki din a ciro dutse din, patient zai daɗe a asibiti sai an jira sai ya warke da wannan tiyata aka masa. Wannan aikin za a yi shi ne kawai a lokaci guda, za a saka wani a na'ura wanda zai fasa dutse din ya yi mazi shi gari, sai a cire gaba ɗaya. Haka din kuma ya sa a lokaci guda za a yi shi, sannan kuma a cikin sauƙi wanda ba zai kawo illa wa patient din ba.
Ba kowace irin tiyata ce ake da ita wannan sabuwar na'ura ba.
Akwai iya wasu ɓangarori na wasu cututtuka da take ɓanta gare su da su kaɗai ne kawai kawo yanzu ake iya wannan aikin ba tare da tsaga ciki ba. Dr. Makama shine shugaban sashen fiɗa na asibitin, wanda ya bayyana irin cututtukan da suke iya yin wannan aikin a kansu da sabuwar fasahar.
Bisa ga abin da da muke yi, sai mun yi amfani da wuka an yi yanka, mutum zai yi jinya a asibiti wajen sati 2, bayan ya je gida kuma ya ci gaba da jinya kafin ya koma aiki. So wannan fasaha din an kawo shi kusa da mutane, wanda zai rage zuwa neman irin wannan aiki da ake zuwa a wasu wurare na kasan waje, wanda suke da matsaloli na dutsen koda ko problem na prostate za su iya su zo nan kuma za su samu wannan fasaha din.
Kafin asibitin ya kai ga wannan nasara, sai dai haɗin gwiwa da Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta fuskar bincike da jami'ar take gudanarwa domin samar da ci gaba. Sannan kuma hukumar jami'ar ta sha alwashin ƙara faɗaɗa bincike wajen samar da rigakafi na cikin gida maimakon na waje, a cewar shugaban jami'ar Farfesa Muhammad Abdulaziz.
Saboda dama an kun san jami'a an yi ta akan ta yi bincike ta taimaka al'umma. Cikin binciken da muka yi muke so a yi, sai muka haɗa kai da mu da asibitin koyarwa na jami'a Abubakar Tafawa Balewa, muka ga gwanda muka kawo wannan so that aka zo aka samu, insha Allah dukkan muna aiki al'umma ne. Ana kawa kayan rigakafi a Najeriya, ana samun cece kuce, sai muka ce to me yasa mu ba mu haɗa kai da ita wannan asibitin mu samu kayan rigakafin nan, so that in kai kai ai dan uwanka zai gane akan cewa kai kai ba abin da ka sa a ciki, so zargi zai fita insha Allah.
Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu tafi kan rikicin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga zirin Gaza na cewa Isra'ila na ci gaba da keta yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi da Amurka ta sanar cewa za ta yi alkawarin yi. Lamarin da ya dusashe fatan waɗanda ke makale a zirin na ficewa da rayukansu zuwa tudun na tsira. Ga rahoton wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare.
Yadda wasu har-haren Isra'ila suka fada kan dandazon wasu mutane da ke ƙoƙarin ficewa daga arewacin zirin na Gaza zuwa kudancinsa kenan, yayin da wa'adin tsagaita wuta na sa'o'i 4 kacal da Isra'ila ta alkawarin ɗabbaƙawa a kowace rana ya fara aiki, wanda Isra'ilan ta alkawarta wa Amurka cewa za ta mutunta shi saboda dalilai na jin ƙai. Ya ce babu wanda ke tsira daga har-harensu, waɗanda ke zaune cikin gida ba su tsira ba, hakanan waɗanda suka fita kan tituna ko waɗanda suka fake a asibitoci da makaranti. Mu ma da muke ƙoƙarin tserewa mu bar yankin kamar yadda Isra'ila ta nema mu koma kudancinsa, ba mu tsira daga hare-harenta ba. Dama dai kakakin rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce tsagaita wutan wucin gadi na sa'o'i 4 a duk rana da suka ce za su yi aiki da shi dama ce da aka bayar don shigar da kayayyakin agaji kaɗai, don haka ba za su taɓa bari 'yan ta'adda su amfani da wannan damar don tserewa ba. Hakan dai ya jawo kakkausar suka da ma martanoni mabambanta daga ƙasashen yankin, yadda ƙasar Masar ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin ikonta a iyakar Rafa da ke iyaka da zirin na Gaza wajen yin gaban kanta da gudanar da ayyukan jin ƙai ba tare da ta tuntuɓi ƙasar ta Isra'ila ba, a yayin da ƙasar Iran ta ce matakin babbar alama ce da ke nuna cewa Isra'ila bata damu ba ko da wannan yaƙin da ta tsokano ya fantsama ya watsu a ilahirin yankin Gabas ta Tsakiya. Tuni dai mayaƙan Alhusi da ke biyayya sau da kafa ga ƙasar ta Iran suka sanar da harba tarin rokoki kan Isra'ila don abin da suka kira ɗaukar fansa kan ayyukan ta'asan da Isra'ilan ke tafkawa ga mazauna zirin Gaza, kamar yadda kakakin ƙungiyar Ahmad Musairi ke faɗi.
دفعة من الصواريخ البالستية على أهداف مختلفة وحساسة للكيان الإسرائيلي.
Ya ce jerin rokokin da muka harba kan wurare masu matuƙar mahimmanci na ƙasar Isra'ila 'yar mamaya so mun taɓi ne na ɗaukar fansa kan ayyukan ta'annatin da Isra'ila ke tafkawa kan fararen hula a Falasɗinu. A shirye muke mu shiga yaƙi ka'in da na'in da Isra'ila har sai ta daina cin zalin 'yan uwanmu da ke zirin Gaza.
على إخواننا في غزة.
A hannu guda, ƙungiyar Falasɗinawa ta Islamic Jihad ta fitar da wani faifayin bidiyo da ke nuna wasu 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su, waɗanda ta yi alkawarin sakin su saboda dalilai na jin ƙai. Mai magana da yawun sojin Isra'ila dai, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce bidiyon wata babbar shaida ce da ke tabbatar da cewa mutanen har yanzu suna nan da ransu. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ganawa tsakanin jami'an leƙen asirin Amurka da na Qatar Kan shirin musayan illahiran fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas a madadin samar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta mai dogon zango tsakaninsu. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To a gaida Mahmud. Kuma daga Gabas ta Tsakiyan bari mu sake komawa nahiyar Afirka, saboda za mu saurari sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar ta Afirka tare da Usman Shehu Usman.
Za mu fara ne da jaridar Die Tageszeitung, wacce ta ce a ƙasar Mali jirage marasa matuƙa na ta kashe ƙananan yara. Jaridar ta ci gaba da cewa 'yan tawayen Abzinawa sun yi kira da a gudanar da taron dangi bayan da sojojin Mali suka ƙwace birnin Kidal da ke hannun 'yan tawayen. Sabon yaƙin basasa a ƙasar Mali tsakanin sojan gwamnati da Abzinawa 'yan aware ya ci gaba da ruruwa. Gwamnatin sojan Mali ta samu taimakon Turkiya, inda jiragen saman Turkiyya marasa matuƙi ne suka yi ta cilla bama-bamai kan 'yan tawaye da alatilas suka gudu suka bar ladansu. Hakan kuwa ya faru ne a Kidal, birni mafi mahimmanci a arewacin Mali. Jaridar Decide kuwa ta duba Conakry ne. Jaridar na mai cewa tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Gini, Kaftin Musa Dadis Kamara, ya tsere daga gidan yari kafin daga bisani a sake shafke shi a mayar da shi. Musa Dadis Kamara dai ya tsere ne tare da wasu mukarrabai a lokacin mulkinsa waɗanda ake tuhumarsu da gana wa ɗaruruwan jama'a azaba yayin wata zanga-zanga a shekara ta 2009. Mahara dai ɗauke da makamai ne suka isa gidan yarin da misalin ƙarfe 5 na safiya, inda aka kira lamarin guguwar Conakry, babban birnin ƙasar, da Musa Dadis Kamara haɗi da wasu manyan hafsoshin soja uku suka tsere. Sai jaridar Die Welt, wacce ta ce miliyoyin kuɗin Tarayyar Turai za su taimaka wa Masar wajen kare iyakokinta daga baƙin haure. Brussels na son yin amfani da haɗin gwiwa tare da Alƙahira don hana kwararar 'yan gudun hijira daga Libya da Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai na nufin samar da sojoji na haɗin gwiwa da Masar. Tsarin dai na tsawon lokaci ne, amma a cikin gajeren lokaci, abin da ake kiran tsaron cuɗe ni in cuɗe ka, Masar za ta karɓi kuɗi a hannun EU, yayin da ita kuwa EU buƙatar ta ita ce daƙile baƙin haure da ke neman shiga Turai ta kowace hanya. A ɗaya matakin farko, ƙasashen na Turai nan ba da jimawa ba za su kawo sojojinsu a matsayin wani ɓangaren Operation Atalanta, da a yanzu haka EU ke da wata rundunar yaƙar 'yan fashin teku a gaɓar ruwan Somaliya. Kuma so ake a fara wannan batun da atisayen haɗin gwiwa tsakanin rundunar ta Operation Atalanta da sojojin Masar. Ita kuwa Süddeutsche Zeitung ta ce Rwanda ba za ta kyautata gyara ba, wato jaridar na batun Rwanda ne da 'yan gudun hijiran Turai. Ƙasar Rwanda ta kasance ƙarƙashin Turawan mulkin mallakan Jamus daga shekarun 1884 har zuwa 1916. Idan aka dubi lamarin ta wannan fiska, mutum zai iya samun takamaiman tarihin fahimtar dabaru a cikin wannan lokaci na siyasa. Yanzu wasu na tunanin 'yar mitsitsiyar ƙasar da ke gabacin Afirka da ya kamata Ruwanda ta zama cibiyar warware matsalar baƙin haure ga Jamus da ma Turai.
To madalla, gaida Usman Shehu Usman. To masu sauraro, ƙarshen rahotannin namu kenan a yanzu, kuma lokaci ne da muke ban kwana da masu bibiyar mu ta shafinmu na Facebook. Amma fa muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa ko kuma manhajar TuneIn domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku a duk lokacin da kuke buƙata. Za mu karanto su daga cikin ra'ayoyi da kuma muhawara da kuke tafkawa akan wasu labarai da muka wallafa muku a shafin. Salihu Adamu Usman shine sunana.